أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين فيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To muna nan akan waƙa'i inda suka auku bayan kashe Imam alaihi salam. Bayan nan, bayan wannan aika-aika da suka aikata, sai suka shiga ribibin kawuka. Wato kenan suka fantsama, kowane yana neman ainihin jiki na wanda aka kashe don ya cire kai. Muhammad bin Abi Talib ya ce an ruwaito cewa kawukan sahabban Husaini da iyalan gidansa 80, abin 78 jimla gaba ɗaya, kuma sun rarraba su tsakanin ƙabilu domin su sami kusanci da Ubaidullah da kuma Yazid. Wato don neman kusanci, kowace kabila tana ƙoƙarin ta ce ita ta kawo kai kaza. Kinda suka zo da kai 13. Kinda, kabilan Kinda, shugabansu Qais bin Ash'as. Hawazin suka zo da kai 12, tutansu a wani ruwaya kai, a wani ruwaya 12, a wani ruwaya kai 20 na Ibn Shahr Ashub. Da wake akwai Muhammad bin Abi Talib yana cikin masu tarihi wanda suka rubuta dangane da waƙi da kuma Ibn Shahr Ashub da Abu Mikhnaf da mutane da zaka ji ana faɗan wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To ruwayan Ibn Shahr Ashub ya ce 20 ne. Sahibinsu, shugabansu shine Shimr la'anahullah. Wanda zai ga maka kuma kaga Shimr shi ba Hawazini ne, kuma yana da cikin dalilin da yasa sun gaya ma Imam ma cewa ainihin muna yaƙan ku dai duk marama abin da aka yi mana a Badar da Hunain. To su Hawazinawa su ne suka yi gangami da jagoransu ya tsaya akan cewa tun da ainihin an je yaƙi da Muhammadu, kamar yadda ya ce su mutane suka su mata Muhammadu sukan dake ne, saboda haka sai ya zama sauran mayaƙa sai su kasa ima, sai su gudu. Sai ce to ya ɗauko wata dabara, ya ce da za a yi, za shi fagen fama ne da duk mayakansa da matansu da 'ya'yansu da dukiyoyinsu. Aka sai je yaƙi ɗin, duk wani mayaƙi a bayansa akwai matansa da 'ya'yansa, bayan matan kuma akwai raƙumansa, bayan raƙuman akwai shanunsa, har ya zuwa kaji, har da ƙwai, har da duk abin da yake da shi a gidansa zai kwaso ya je da shi fagen fama. Sai ce in mayaƙi ya ji yaƙi ya wahala ya gudu, in ce ko yana zai gudu ne ya zauna tare da iyalansa, to zai bar iyalansa da dukiyansa da komai da komai. Saboda haka duk suka je da komai da komai nasu. Wai ba kisan Hunain nake so muku ba, an san a mahallinsa. Saboda haka bayan sai Hunain ya kare da nasara a ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wa, wanda nasin alqur'ani: wa yawma hunainin idh ajabatkum kasratukum fadaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina wa alzamahum kalimat at-taqwa. Kuma mu'minina amirul mu'minin Ali bin Abi Talib. Sai zama an ɗibi ganiman da ba a taɓa samun irinsa na mata da yara, duk sai suka zama ganima, da raƙuma da shanu da sauran, duk sai suka zama gani. To saboda haka Hunain Sun ji zafin Hunain don ya ƙare a sun hasaran komi. To Shimr ba Hunaini ne, to shi ne jagoransu, ya zo da kai a wani raya kai 12, a wani raya kai 20. Tamim ta zo da kai 7, a wani raya bin Shahr Ashub kuma 9. Banu Asad kai 16, a ruwayan bin Shahr Ashub kuma kai 9 ne. Mazhij ta zo da kai 7. Sauran mutane kuma daga mai kai uku, sauran mutane kuma suka zo da sauran raguwan kawuka kai 13. A ruwayan Ibn Shahr Ashub kuma kai goma sha kai 9 ne ba 13 ba. Ba amma bai ambaci Mazhij a cikin waɗanda suka rarraba kawukan ba. Jimla waɗannan kawukan da muka yi lissafi kai 70 kenan. Sannan suka zo da haramin haram, kalman haram ana kiran iyalan mutum, matan mutum haram, haraminsa. Suka zo da harami a matsayin kamammu, abinda ake ce ma asir, kamamme ko sabaya, wanda aka yi sabai aka kama a wajen yaƙi, aka ma'ana aka ribace a matsayin bayi. Amma an ce banda Shaharanawa nawai a maganin Ibn Abi Muhammad bin Abi Talib ya ce ita ta jefa kanta a ruwan Furat, ta halaka, ta kashe kanta. Wallahu alam, ni ban a wannan da yake ruwayan kawai na ji, amma an nuna akwai ta a cikin wanda suka jefa dan Yazid. Da yake ruwaya nake karanta muku. To kuma Ibn Shahr Ashub da Muhammad bin Abi Talib mai littafi mai suna Manaqib duk sun saba akan adadin waɗanda aka kashe na iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Da yawan sun tafi akan cewa mutum 27 jimlan wanda aka kashe na Ahlul Bait. Bakwai ƴaƴan Aqil, ƴaƴan Aqil yana nufin duk jimlan ƴaƴan Aqil da ƴaƴan Muslim kenan. Akwai ƴaƴan Muslim bin Aqil wanda aka kashe a Kufa, da Ja'far da Abdurrahman duk ƴaƴan Aqil ne, da Muhammad bin Muslim da Abdullahi bin Muslim da Ja'far bin Muhammad bin Aqil da Muhammad bin Abi Sa'id bin Aqil, duk wa'annan wato kenan su jumla dai mutum bakwai. Ibn Shahr Ashub ya ƙara Awun da Muhammad ya ce ‘'ya'yan Aqil, ‘'ya'yan Aqil ne. Sai kuma uku daga ‘'ya'yan Ja'far bin Abi Talib, Muhammad bin Abdullah bin Ja'far da Awun babba ɗan Abdullah da Abdullah bin Abdullah. Daga ‘'ya'yan Ali kuma alaihi salam, Amirul Mu'minin, ‘'ya'yan Amirul Mu'minin tara ne, Hussein alaihi salam shi kansa da Abbas, da ana cewa kuma har Abbas ma akwai ɗansa da aka kashe a Karbala, sunansa Muhammad bin Abbas. Na'am, Abbas yana da aƙiba, don an ce ma ko da aka dawo ana faɗan, ana ba da labarin abin da ya faru a Karbala a Madina, an ga ita Ummu Banin ɗauke da wani jariri kuma ɗan Abbas ne. To kuma akwai wani ruwa a cewa akwai ɗansa guda ɗaya mai suna Muhammad da aka kashe a Karbala. Da Umar da Ali da Usman da 'ya'yan Ali, da Ja'far da ɗan Ali, da Ibrahim, Ja'far bin Ali da Ibrahim bin Ali da Abdullah bin Ali al-Asghar da Muhammad bin Ali shi kuma al-Asghar, da yake akwai suna Abdullah Abdullah da yawa, saboda haka akan ce ƙarami da babba.
Akwai Abdullahi Asgar, akwai Muhammad Asgar, wato akwai kuma Abubakar, an yi shakka akan kashe shi, amma a cikin mubaraza da muka faɗi mun faɗi akwai Abubakar bin Ali wanda ya yi mubaraza kuma an kashe shi. Sai kuma wa'annan su ne ayan Amirul Mu'minin. Sai kuma huɗu daga 'ya'yan Hassan, Abubakar da Abdullah da Qasim, ko kuma Bishir a wani ruwaya. Kuma a wani ruwaya aka ce Umar shi ɗan ƙarami ne. Nam akwai wani ruwaya da ɓangaren ya kawo ba, cewa shine akwai Hassan ɗan Hassan wanda ya yi mubaraza, to amma sai su an ɗauka an kashe shi, ashe an same shi da rai, an same shi bai cika ba, yana don suka sassare sun ɗauka an sun kashe shi. To sai daga baya suka fahimci yana da sauran rai, sai wasu fari sai su kashe shi. Sai 'ya'yan dangin mahaifiyarsa suka ce ba za a kashe ɗan 'yar uwanmu ba. To suka ce ai ɗan Ali ne, za sai sun kashe shi. Sai Umar bin Sa'ad ya ce ku ƙyale musu ɗan 'yar uwansu. To sai suka ɗauke suka tafi da shi Kufa, suka yi jinyansa ya farfaɗo kuma ya koma Madina. Saboda haka ta su da suka tafi, aka tafi da su Dimashq, ba su da labarin Hassan, sun ɗauka an kashe shi. Sai daga baya da aka daɗe aka ga an dawo da shi Madina. Kuma cikin wanda aka tafi da cikin wanda aka kama aka kai Dimashq akwai Fatima matarsa, wanda 'yar Hussein alaihi salam. Don lokacin shine wanda zai lokacin da zai mubaraza ainihin Imam Hussein bayan ya zane mishi izinin ya mubaraza, ya shiru ya ce to ga kuma alƙawarin da nema ɗan uwana wato Imam Hassan ya biɗi in baka auren 'yata, to kuma gashi yanzu wannan hali. Saboda haka yanzu ainihin sai a ɗaura aure ɗin. To akwai sai ce tsakanin Fatima da Zainab ya ɗauki ɗaya, ‘'ya'yan duka ‘'ya'yan Hussein daga ce ɗauki ɗaya tsakanin Zainab da Fatima. Sai shi Hassan ya shuru bai ce komai ba. Sai ce to shikenan na baka Fatima don ita tafi kuma kama da uwarmu. Sai ya ɗaura masa aure da Fatima, sannan ya je gabata. To duk ruwaya sun nuna an kashe shi, duk ruwaya sun nuna an kashe shi. To amma daga baya sai gashi ya dawo Madina. Ashe ainihin an same shi da sauran numfashi, kuma batun cire kai su ai wannan suka ce sam ba su yarda a cire kansa ba. Suka ɗauke suka 'yan dangin uwa suka je suka yi jinyansa a Kufa, ya kuma farfado daga baya aka dawo da shi Madina. Don haka sun rayu da matarsa Fatima ‘yar Hussein, kuma sun haifi aya. Sai dai bai tsawon rai ba, ya rasu yana kamar ɗan shekara 34 a duniya. Kuma aka ce matarsa Fatima an rufe shi a baki, matarsa Fatima ta je ta kafa haima a kabarinsa ta shekara tana kuka. A shi ne ce to na biya bayan shekara guda tana. Saboda haka daga cikin jinin Hassan sun wanzu ta hanyar shi Hassan ɗan Hassan. Hassan ɗan Hassan shi ma sunansa Hassan. Banda shi akwai wani ɗan Hassan ɗin mai suna Zaid wanda shi bai je Karbala, shi kuma ya tsawon rai, shi kuma ya kai shekara wajen 90 da wani abu kafin ya rasu. Shi ma ya bar 'ya'ya da yawa, saboda ta hanyar wa'annan mutane biyu aka gaje Hassan. Amma Hussein ta hanyar Imam Zainul Abidin ne kawai aka gaje shi. Da kuma shida na ga muku 'ya'yan Hassan ne, 'ya'yan Hassan wanda aka kashe. A nan bai kawo kissan Hassan ba, bai kawo batun Hassan ba, amma akwai Hassan ba shi a cikin wanda aka kashe, amma yana cikin wanda aka ɗauka an kashe. Sai shida daga cikin 'ya'yan Hussein, Tare da akwai saɓani dangane da su wane ne 'ya'yan. Akwai Ali Akbar, shine Ali ibn al-Husayn, da Ibrahim, da Abdullah, da Muhammad, da Hamza, da wani Alin kuma, da Ja'far, da Umar, da Zaid. Da kuma shi Abdullah an kashe shi a hannun babansa, shine dan jariri. Amma Muhammad bin Abi Talib a cikin littafin Manaqib shi ya ambaci Ali ne da Abdullah kawai, bai kawo sauran wanda a bai sahibul manaqib. Wane ne mai manaqib? Eh to mai manaqib daban ne da Muhammad bin Abi Talib. Mai sahibul manaqib ya ce wanda aka kashe kawai da Ali ne da Abdullah, bai sa kawo Hamza da Ibrahim da Zaid da Umar ba. Kuma Ibn Shahr Ashub ya ce ba a kashe Muhammad ƙarami ba, dan Ali, saboda shi ma bai da lafiya. Kuma ana cewa wani daga cikin Bani Darim ya harbe shi da kibiya ya kashe shi. To jimlan waɗanda aka kashe a Tsaf, Tsaf wani suna ne na Karbala, daga cikin 'ya'yan Abi Talib banda wanda aka yi saɓani dangane da al'amuransu, 20 mutum 22 ne. To wannan dai mutum 22, idan ka da yake lissafin tsakanin 72 ne zuwa 78 jimlan mutanen Hussein gaba ɗaya. In ka ce iyalan gidansa sun kai 10, a wani ruwa ana cewa 17 ne. A wani ruwaya daga cikin daga Muhammad bin Ali al-Baqir alayhi salam yake cewa ainihin an kashe Hussein alayhi salam, ya ce an sun dangane da kisan Hussein alayhi salam, ya ce an kashe mutum 17, duk cikansu sun zauni cikin Fatima, yana nufin Fatima binta Asad, mahaifiyar Ali, wato zuri'an Ali kenan. In haka ne 17 zuri'an Ali kenan gaba ɗaya jimla, banda wanda suke ba su zama ƴaƴan, banda to ƴaƴan ba ƴaƴan Ali kenan kawai ba, tunda an ƴaƴan Fatima binta Asad ne har da ƴaƴan Ja'far da Aqil, don da duk ƴaƴan Fatima binta Asad ne. To sannan dangane da sahabbansa kuma da aka kashe a ruwayan ziyaran shuhada, an ambaci sunan na kima daban-daban da wanda suka kashe, sunan da wanda suka kashe. Shine ziyaran da muka karanta, ina jin ko ranar Juma'a ne muka karanta wannan, wanda muka aka kawo duk sunayen wanda aka kashe din. Nan ya kawo sunan nake ruwayan sahibul manaqib yake cewa ainihin an kashe Hussein alayhi salam tare da mutum 17 daga iyalan gidansa. Kaga jimla duk da shi 16 kai, 16 daga iyalan gidansa, duk da shi 17 ke. Yace ma kana lahum ala wajhil ardi shabi, ba wanda ya kama da su, ba kaman su a doron ƙasa, ba kamar su a doron. A wani ruwa 17 daga iyalan gidansa, in duk da shi 18 ke. To wanda aka kashe daga cikin sahabbansa a hamlan farko akwai Nu'aym bin Ajlan da Imran bin Ka'ab bin Haris al-Ajda'i da Hanzala bin Amr ash-Shibani da Qasid bin Zuhair da Kinana bin Atik da Amr bin Mushai'a da Dargama bin Malik da Amir bin Muslim da Saif bin Malik an-Numairi da Abdurrahman al-Arashi da Majma' al-Aidi da Habbab bin Haris da Amr al-Janda'i Da Julas bin Amr Ar-Rasibi, da Sawar bin Abi Humayr Al-Fahimmi, da Ammar bin Abi Salama Ad-Dalani, da Nu'man bin Amr Ar-Rasibi, da Zahir bin Amr, da Maula na Ibn Hamik, da Jabalat bin Ali, Mas'ud bin Al-Hajjaj, Abdullah bin Urwa Al-Ghifari, Zuhair bin Bashir Al-Hafami, Ammar bin Hassan, Abdullah bin Umar, Muslim bin Kathir, Zuhair bin Sulai, Abdullah da Ubaidullah ‘'ya'yan Zaid Al-Basri, da mutum 10 daga cikin mawali ɗin Hussein alayhi salam, da mutum 2 daga mawali ɗin Amirul Mu'minin. Maula shine ‘yantaccen bawa, bawan da aka yanta aka riƙe shi a gida ya zama gidan kaman gidansu. To akwai 10 na Hussein, akwai 2 na Amirul Mu'minin. To shikenan lissafin wanda aka kashe zai zama in ka ɗebe Ahlul Baiti, in ka ce 78 ne, kuma Ahlul Baiti 18 ne, kaga 60 sahabban Imam kenan. Da duk saɓani da yawan adadi, amma sabanin tsakanin 72 ne zuwa 78. Ba wanda yake sun kai 100. Wannan ziyara nan ya kawo ziyara din, ziyarar da muka karanta ranar Juma'a, an kawo sunan duk wanda aka kashe da na iyalan gida da kuma na sahabban Imam alayhi salam a wannan ziyara, kowanne da sunan kowanne da wanda ya kashe shi, da sunan wanda ya kashe shi. An yi sallama ga wanda ainihin shahidin da aka kashe, an yi tsinuwa ga wanda shaƙiyin da ya yi kisa. To wani abu dan zan faɗi dangane da abin waƙa'i ɗin da suka auku bayan kashe Imam alaihi salam. Nan ma akwai ruwayoyin wayanda aka karkashe daban-daban. Ok, wannan shi ya kawo sunan nakin, ya sa su, ya jera su ɗai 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 ɗai, da shi ma na ɗauko na karanta. Ya sa su na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu daga cikin Ahlul Bait, yana ba su adadi. Ina so in karanta waƙaye. To, Imam afuwa, sai dai ban sa alama inda na so in karanta muku. To mun yi magana dangane da bizne jikuna. Bayan wayannan sun rubibin kawuka sun ciccire, sun tattafi da kawuka din. Kowane ya nemi kusanci da Ibn Ziyad da yawan kai. Business bayan nan ana jin mun ambaci wannan, mun ambaci business ko? Eh, amma a cikin dan bayani dan ƙarami mun ambaci ainihin kashe gari bayan nan mutanen Gadariya, wani gari da ya fi kusa da wurin, don haka wani masu daga cikin sunan nakin Karbala akwai Gadariya ne. Mutanen Gadariya suka zo, Banu Asad ake ce musu, suka zo su suka yi wani ci bizne jikuna ɗin. Saboda haka an bizne Imam alayhi salam kusa da inda aka yanka shi, ba daidai wurin ba, ɗan kusa da wurin kaɗan. Shi Abbas bin Amirul Mu'minin shi kuma an bizne shi a inda aka kashe shi, wanda shi ne kawai kabarinsa ke da nisa. Sauran iyalan gida duk an tattara su an sa su daidai kafan Imam alaihi salam, aka rami da aka sa su a wuri guda, suna daidai kafansa, hadda Ali bin al-Husayn, sai dai shi ya ɗan fi kusa da babansa fiye da sauran. Na'am, banda Abdullahi Rabi, don shi Abdullahi Rabi lalle ba ga inda aka bizne shi. Don haka ma a ruwaya cewa Alhujja ajalallahu faraja shi zai fito da gawan Abdullahi Rabi jini na zuba. To zai kasance bai tun da bai da nisa da babansa kwai da wake a daidai wajajen. Sannan kuma su sauran shuhada su kuma aka tattara su, su kuma aka sa su waje ɗaya da nesa kaɗan da shi Imam alaihi salam. In Allah ya ma mutum tawfik da zuwa Karbala, zai ga an bar muhallin da aka cire kan Imam daban, wani fili haka an bashi yana nan har yanzu, kuma yana fidda ƙanshi, ba na turare ba, turare ake sa ba, tun lokacin yana fidda ƙanshi, kuma har yanzu ka ji kasa hancin ka za ka ji ƙanshin, za ka shaƙi ƙanshin. Kuma har wala zai ga kabarin su shuhada ɗin su daban suke, amma shi sauran kabarbaran su Ahlul Bait tare da Imam ba daban-daban aka sa su ba. Sai shi kuma na Abul Fadl Abbas nesa nesa da su ta ɓangaren Furat, don ya je ɗebo ruwa, ya zama kusan tazaran da ke tsakanin haramin Imam Hussein da na Abul Fadl Abbas kamar nisan da ke tsakanin Safa da Marwa. To sai ayoyin da suka bayyana bayan kashe Imam, wanda da ruwayoyin mutane daban-daban, nan ya kawo babi akan abin da ya gudana da kawo kayan. Ruwayoyi daban-daban sun nuna cewa yayin da Imam alayhi salam zai fita ya yi bankwana da Ummu Salama, ta ce masa kada ka fita. Wannan ruwaya hasa da ama duk sun ruwaito wannan ruwaya da kada ka fita, domin ni manzo Allah ya gaya mini cewa ɗana Hussein za a kashe shi a ƙasan Iraq ne, a wani wuri da ake ce Karbala. To kuma ya ce mata ai ko da ban fita ba lazim za a kashe shi, za a kashe ni. To a wani ruwaya ta ainihin an ce shi ne ya ce mata ma ina kwalban nan da ke da ƙasa, alhali bata taɓa gaya masa ba, don manzo Allah ya bata, an ga ta gan shi yana kuka, ta ga Ummu Salama ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wa yana kuka, ta ce me yake kuka? Ce Jibril ne gashi yana bani, ya bani, zai bani labari cewa za a kashe ɗana a Iraq, a ƙasar da ake ce Karbala. Har Jibril alaihi salam ya ce in ka so ina iya nuna maka ƙasan da za a kashe shi. Sai nuna min ƙasan, sai na ɗebo jinƙa daga ciki.
Ƙuran wurin. Sai ya ce sai ba Ummu Salama, sai ta sa a cikin kwalba. Ta ce ya ce da ita, idan kika ga wannan ƙasar ta zama, wannan ƙura ta zama jini, to ki tabbatar an kashe ɗana. To aka ce ainihin ta sai ta aje kwalban. To lokacin da Imam ya zo zai ban kwana da sai ce mata, ina wannan ƙasar? Alhali ba ta taɓa gaya masa ba. Ina wannan ƙasar da kika sa a kwalba? Sai ta ce, ka san da labarin wannan ƙasa? Ya ce ai na riga ya sani. Sai ta ɗauko masa ya sumbanta, ya shaƙa, ya shaƙi wuri, ce in kin ga ya zama jini an kashe. Don haka an ce Ummu Salama da ta ga ya zama jini, ta ce da safe ranar 10 ga watan Almuharram, da safe ta duba ta gan shi yadda yake yana na bayan azhar, sai ta ga ya zama jini. To sai ta shiga kuka har tana ɗaukaka murya, amma sai ta ce sai na sassauta murya ta domin kada makiya su ji su yi shammati. To da ke ruwayoyin suna da yawan gaske daban-daban, ba kowanne ne za mu kula san ruwayan kenan dai, amma suna da yawa. Akwai ruwayan Amali na Mufid dangane da wannan ranar da aka kashe Imam Hussein alaihi salam, aka ce Ummu Salama ta waye gari tana kuka. Suka ce me kukanki? Ta ce an kashe Hussein a wannan daren, domin na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa zalika annani ma ra'aytu rasulullah منذ qubila illa lailata, ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a mafarki, ban taba ganin shi ba tun da aka karɓi ransa sai wannan daren. To sai kuma sai na gan shi yana cikin hali na baƙin ciki. Sai ta ce mali araka ya rasulullah shahiban ka'iba, ya na ganka kuma a wannan hali kana cikin baƙin ciki, ga ka biji biji ga cikin baƙin ciki. Sai ce da ita ma ziltu lailata afiru quburan lil Husaini wa ashabi. Yace wannan daren ban guce ba ina ta haƙa kaburbura ne na Husaini da sahabbansa. Wannan kuma ruwayan Tirmizi, wannan kan ruwayan daga Salma ne, ce na shiga wajen Salma tana kuka. Salma aka ce, sai na ce da ita me yasa ki kuka? Ta ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa yana ta ni ba a mafarki, a fuskan a kansa da gemunsa akwai ƙura. Sai na ce me yasa me ka ya Rasulullah? Ta ce sai ce yanzu nan na halarci Karbala. Ruwayan Ummu Salma ya kawo shi nan daban-daban daban-daban daban, duk dai jimlan kamar ruwayan ma ce ta ga manzo Allah dukun dukun da ƙura, ya ce ai ina haka kaburbura ne na Husaini da sahabban. Sai ruwayan Ibn Abbas, shi kuma a musnadin Ahmad bin Hanbal daga Ibn Abbas ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wa ali abinda mai mafarki ke gani da tsakar rana. Wannan yana da tsakar rana shi wannan mafarkin yana tsaye ash'as akbar. Ma'anan ash'as akbar, ash'as ana cewa da tsohon mukan ce Mabirgijin gashi, dukun dukun gashin shi ya dukunkune, kuma agabar kuma butu-butu. Da Hausa akan ce dukun dukun da butu-butu. Dukun dukun gashi ya kananade, butu-butu kuma da ƙura ke. To na gan shi ash'as akbar, mabirgijin gashi kuma butu-butu da ƙura. A hannunsa akwai kwalba na jini. Sai na ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, me wannan? Sai ya ce da ni hadha damul Husaini wa ashabi lam azal altaqihu منذ al-yawm. Yace wannan jinin Husaini da sahabbansa ban gushe ba yau tun safe ina tun safe ina tattarawa ina zuba a kwalba. Yace sai muka fa sai na zalika yau sai muka kiyaye wannan yinin da Ibn Abbas ya wannan mafarki. Fawajaduhu qutila fi zalika yau, sai garan da aka kashe Imam Hussein. Wato shi Ibn Abbas ya mafarki da tsakar rana, wato bayan azhar ke. To sai farka ya ga, ya ce ga abin da ya gani. Da aka suka kiyaye wace rana ne, sai suka samu waɗannan ne da aka kashe Imam ran 10 ga watan Al-Muharram. Tarihi Dimashq na Ali bin Zaid bin Jad'an, shi ma daga Ibn Abbas, ya farka daga baccinsa ya istirja'i, ya ce an kashe Hussein wallahi. Sai sahabbai suka ce kalla ya Ibn Abbas, kalla, ya za a ce haka nan cikin shan ba zai taɓa ba. Sai ya ce ai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a mafarki fage gan shi, a hannunsa akwai kwalba na jini. Sai na ce, sai ya ce da ni ala ta'lamu ma sana'at ummati min ba'di, baka sa abin da al'umma ta suka aikata bayan qatalu biniyal Husayn, sun kashe ɗana Husayn, wa hadha damuhu wa damu ashabi arfa'uha ila Allah, wannan jinin sa ne da jinin sahabbansa, zan kai ƙara wajen Allah. Yace qala fa kutiba dhalika al-yawm alladhi qala fihi wa tilka as-sa'a فما لبثوا إلا 24 يوما حتى جاءهم الخبر حتى جاءهم الخبر بالمدينة أنه قتل ذلك اليوم وتلك الساعة. Yace sai muka kiyaye wannan ranar da wannan lokacin, daidai lokacin da Ibn Abbas ya gaya mana wannan. Bayan kwana kamar 24 sai ga labari ya zo mana a Madina cewa an kashe Hussein a wannan ranan kuma a daidai wannan lokacin, a wannan sa'a da. To kuma a cikin amalin Dusi shi ma wannan ruwa, cikin irin wannan ruwa na Ibn Abbas, cewa ainihin ya ce ya ga manzo Allah a macin sa akbar ash'as, butu butu dukun dukun kenan. Sai ni ce, sai ni ce na tambaye shi me yasa na ga a wannan hali ya Rasulullah? Sai ya ce ai alam ta alam anni faraktu min dafnil Husayn wa sabi, baka san cewa yanzu na gama bizna Hussein da sahabbansa ba. To kuma ibn naqib na Ibn Shahr Ashub, shi kuma shi ma da irin wannan ruwaya na Ibn Abbas, shi kuma ya ce Ibn Abbas ya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi a baccinsa bayan da aka kashe Hussein, ya gan shi fuskarsa ta canza, kuma hafiyar ƙadamai, ƙafafunsa ba takalmi, bakil aine, yana kuka. Wa qad damma hujaza qamisihi ila nafsi, ya tattara ƙasar rigansa ya zuwa kansa. Mu tattara riga alama ne na jaje, tattaro rigansa ya riƙe, gashi kafarsa ba takalmi, kuma gashi yana kuka, yana karanta wannan aya. Nan ba a kawo ayan ba, amma ayan da yake karantawa ita ce wala tasabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Sai je yana karanta wannan aya.
Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Sai ya ce da ni, inni madaitu ila Karbala waltaqatu damar Hussein min al-ard wa huwa za fi Hijr. Sai ce na je Karbala ne na ɗebo jinin Hussein daga ƙasa, kuma wannan shine nake riƙe da shi. Wa ana madan wa ukhasibuhum bayna yaday rabbi, ni zan tafi in kai su ƙara a gaban Ubangiji. Wannan abin da zai ba mutum sha'awa dangane da wannan wa'in ruwayoyin da yawan su daga cikin ruwayan sauran mutane ne, ba ruwayan Shi'a ba ne da wata ibara, kamar ruwayan Ahmad bin Hanbal na farkin Ibn Abbas, wanda sun san da mafarki da annabi, mafarki da shi ne, kuma suna ruwaito mafarki da annabi, kuma wannan sun ruwaito mafarkin Ibn Abbas, kuma sai ya dace da daidai lokacin ya ga manzo Allah cikin wannan hali, butu-butu da ƙura, kuma dukun-dukun da gashi, wani ruwaya ma kafarsa ba takalmi yana kuka. To sai kusufin rana, bayan da aka kashe Hussein bin Ali alaihi assalam, rana ta yi kusufi, ainihin taurari suka bayyana, har masu ruwa suka ce har muka tsammaci ko ita ce wa ma'ana sa'in kiyama. Wato rannan an ga duhu da rana. A tarihi Dimashq kuma an ce yayin da bayan da aka kashe Hussein, sama ta yi baki, taurari suka bayyana. Mai ruwa yake ce har na ga Jauza da la'asar. Jauza wata tauraruwa ce, sannan kuma wani ƙura, jan ƙura ya riƙa zuba kamar ruwa, kamar aka yi ruwan jan ƙura. Amma na da Ibn Shahr Ashib daga Abi Mikhnaf ya ce bayan da aka kashe Hussein alayhi salam, Wirs ya koma jini. Wirs ainihin ko akwai wani abu an shi wirs da kuma wasu akwai wasu abubuwan da sukan yi hinna da shi, kamar yadda mu a nan mata kan yi da lalle, a kwaɓa lalle a sa ya ba da launi. To suna da abubuwa daban-daban da sukan yi hinna da shi. Wasu ainihin ɗabi'iyai ne, in an ɗauko aka manna jiki kan ba da launi. Wasu akan tsinko su ne a daji, ko 'ya'yan itatuwa ne ko irin wannan, sai a manna sai ba da launi jaje-jaje ko ja. To sai koma jini. Shi rana kuma ta yi kusufi, kuma ba a sami wani dutse ba a doron ƙasa face ƙarƙashin nan an ga jini. Akwai batun ɗagawan ƙura baƙi da jajatar sama da kuma ruwan jini da canzawan abubuwa zuwa jini. Wani abu na gani har ma na ɗan rubuta amma ban san da na aje ba. Dun yanzu lokacin kwamfuta, cewa akwai wani chronicle da ake ce ma Anglo-Saxon Chronicle na tun tarihin Ingila tun dacan. Suna da wani abin da ake ce ma chronicle, shine tarihin da aka rubuta ce a ce shekara ta uku, a shekara abu kaza ya faru, a wannan shekara kaza ya faru, a shekara ta kaza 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 ya faru. To a ciki sun rubuta, don shi littafin yana yanzu yana online, don ni ma har na duba online din na gani.
Wanzu mutum ya je da kwamfuta ya rubuta Anglo-Saxon Chronicle zai gani. To a shekaran banki a shekaran da abin yi wasu suna shekaran da miladiya ne ko 700 da wani abu ne, na dai manta a takamaiman shekara. Suka ce a cikin abubuwan da suka faru a wannan shekara, suka ce a rannan bata, duk inda wanda ya aje bata a wannan, da bata da ko cheese ne, cheese da bata duk a wannan shekarar da ya zama jini. To kuma da aka duba shekarar sai ya zama daidai wannan shekaran da aka kashe Imam Hussein. Suka ce duk inda man shanu yake a ba man shanu za mu ce mishi zabari wanda ake shafa ma burodi a ci, me ake ce mishi? Zubt bata, me ake ce ma bata da Hausa? Bahaushe ba ya cin bata ne? Shi kenan bai san sunansa ba. Suna san su irin Hausawan Sudan da Saudiya suna ce mishi zabadi ne, Larabci ne. To ga su zabadi a huta, zubda. To sai wannan a Ingila sai a suka ga a shekaran ya zama jini. Wanda ya aje bata ya zo zai shafa ma burodin saranin sai ga ya zama jini. Kuma da aka shafa sai aka ga wannan shekarar. Jajatan sama har wala yau an ce ainihin lokacin da Imam ya watsa jinin nan, jini sama, jinin jaririnsa, da kuma lokacin da ya watsa nasa jinin sama, ba digon da ya sauka. Kuma da ba a san sama tana ja ba, da ba a sa aka duba sama a gaja ba, to tun daga na sama ta fara ja har ya zuwa yau ɗinmu. Ce sama ta yi ja ran da aka kashe Hussein alaihi salam, shekara guda tana ja. Kuma aka ce ta yi shigen irin wannan jaɗin lokacin da aka kashe Yahaya ɗan Zakariya alaihi salam. To ainihin kuma jajatan sama ɗin nan shine kukanta, wato sama ta yi kuka ke. Aka ce a wani ruwaya na a cikin Kamil Ziyarat daga Abi Basir daga Abi Abdullah As-Sadiq alaihi salam yace inna Husaina baka liqatlihi as-sama'u wal ard. Zan a cikin Alqur'ani Allah ta'ala yana faɗi dangane da halakar Fir'auna ce fa ma bakar alaihi as-sama'u wal ard, sama da ƙasa ba su yi kuka ba, wa ma kanu munzari, ba saurara musu ba. Duk da sama ta gani kuma ƙasa kuma a cikin ta ma aka yi, amma ba wanda suka koka don Fir'auna ya mutu. Bilhasil ma ai murna za su yi, sama za ta yi murna ne, ƙasa za ta yi murna, amma nan yake cewa sama da ƙasa sun yi kuka. Baka liqatlihi sama'u, innal Husayn alayhi salam baka liqatlihi sama'u wal ardu wa mharata wa hamarrata. Sama da ƙasa sun yi kukan Hussein kuma sun jajata. Walam tabkiya ala ahadin qattu, wasu taɓa kuka ga wani ba sam, illa ala Yahya bin Zakariya wal Hussein alayhi salam, Hussein bin Ali alayhi salam. Sama da ƙasa ba su taɓa kukan mutuwan wani ba sai ga Yahaya ɗan Zakariya da Hussein bin Ali alayhi salam. Har al-akamil ziyarat da daga Zurara daga Abi Abdullah As-Sadiq alayhi salam yace inna sama'a bakat ala al-Husayn 40 sabaha bidam. Sama ta yi kuka safiya 70, 40 akan mutuwan Imam Hussein, tana zubar da jini. Wal ardu bakat 40 sabahan bis sawad, ita kuma ƙasa ta yi kuka safiya 40 da fidda baki. Wa inna shamsa bakat 40 sabahan bil kusufi wal humra, ita kuma rana ita ma ta yi kuka safiya 70 da kusufi da kuma jajata. Nan shigen irin wannan daga Abdullahi bin Hilal daga Abi Abdullah As-Sadiq alaihi salam ya ce shi mai ruwa ya ce na ji shi yana cewa sama ta yi kuka ga Hussein bin Ali da Yahya bin Zakariya alaihi salam, kuma ba ta yi kuka ga wani ba in ban da su. Sai nace me kukan su? Yace sun zauna kwana 40, rana ta zauna kwana 40 tana fitowa da ja, tana fadawa da ja. Yace wannan shine kukanta. Yace wannan shine kukanta. Yace eh. To sama ta yi ruwan jini. Wato a sama da aka ganta ta yi jaje-jaje kamar jini, to kuma ta ma yi ruwan jini din. Daga Yuna Ahbar Rida daga Rayyan bin Shubaib daga Imam Rida daga babansa daga kakansa Albakir alaihi salam, da aka kashe Hussein sama ta yi ruwan jini da ƙuraja. Ruwayoyin na da yawa akan wannan, zan takaita da wannan kukan sama da ƙasa. Akwai wasu akwai ruwayan wannan wasan da ya riƙa zama jini, wanda suka kwashi ganima, sun kwashi ganimomi na tarkace a kayan Imam da iyalan gidansa da sahabbansa. To amma ba wanda abin ya yi masa albarka. Wanda suka tuɓe kayan Imam Hussein, wanda ya saci takalmi, wala Allah ina iya da in ga muku, amma ba da haka abu akwai sunan nakin su a cewa ne shi ne ya ɗauki takalma ya je ya sa kafafunsa suka kamɓale, bai sake iya tafiya. Wani wanda ya saci riga ya zama kuturu, wanda ya saci rawani da ya naɗa a kansa sai kan ya shiga rawa, ya shiga rawan kai. Wanda duk haka nan abin da ya sami kowannen suke. Wanda suka ɗauki raƙuma suka je da shi, akwai wanda yana faɗin cewa aka kawo raƙumin da aka ganimta a askarin Hussein, ainihin sai ma wanda suka faɗa rabon suka ce to a sayar ne mu raba kuɗin koko mu yanka ne, suka ce mu yanka mu ci naman kawai. Da suka yanka suna sa naman a wuta sai ya ƙone ƙurmus ya zama wuta. To wata yarinya take cewa mun kasance muna yara sai muka ga kashi muna wasa da shi, in muka ɗauka sai ya kama wuta, sai muka fahimci cewa ƙashin wannan raƙumi ne. Ta kuma akwai wannan wasan wanda su suka wani abu ne tsirwa ja suka riƙa yin hinna da shi. To duk wanda duk sai ya zama jini ran, kuma duk wanda ta ɗauka ta je ta yi hinna da shi sai ta zama kuturwa in ta yi ƙunshi da shi. Haka nan abubuwa irin wa'annan. Saboda haka ba ganiman da suka amfana da shi. Shimr la'anahullah cikin kayan Imam Hussein ya ɗibi gwalagwalai, sai ya je ya ba yarsa, Ya ce ta je a yi mata kayan ado. Ta je ta kai ma Sabbak, wannan mai goldsmith. Da ta zo karɓa sai ce ai yana sawa a wuta zan narke gaba ɗaya, juye ya zama gawayi, ya ƙone kurmus, ya koma gawayi. Ya nuna mata. Ta zo ta gaya babanta shi ya ce ƙarya yake, ya cinye masu gwal ɗinsu ne. Sai ya kira shi ya ce ai ba duka gwal ɗin ne ba, ga raguwa, yanzu narka a gabana in gani. Ya sa ya narka nan take ya ƙone ƙurmus ya zama gawai a idon shi. Gwal ɗin da bai amfana masu ba ke. Haka nan ba wanda ya amfana da ganiman da ya ɗauka. To ganin jini ƙarƙashin dutse, wannan duk doron ƙasa ne. Akwai ruwayan a Baitul Muqaddas ba a ɗaga wani dutse ba face nan an ga jini. To sai kukan aljannu. To malam, ba mai ke ƙasar can zuciya ba waye ba zai koka ba. Duk halitta ta yi kuka. Kano to manzo Allah ya yi kuka. Yan halitta. Sai da Zahara ta yi kuka. Amiru Mu'min ya yi kuka, Imam Hassan ya yi kuka, hakan. Sannan kuma sama ta yi kuka, ƙasa ta yi kuka. To aljanu ma sun yi kuka. Daga littafin da ake ce ma Fada'il Sahaba na Ibn Hanbal, daga Ammar, daga Ummi Salama ta ce sami'tul jinna yabkina ala Husayn. Ummu Salama ta ce na ji aljannu na kuka akan Husayn alayhi salam. Qala wa qalat Ummu Salama sami'tul jinna tanuhu ala al-Husayn. Naji aljannu na niya, niya shi ma kuka ne, kukan da kan fito a ƙirji a ji shine niya. An ce ko annabi Nuhu ala nabiyina alaihi salam shi ma an kira shi Nuhu saboda yawan niya ne a tsoron Allah. A Mu'jamul Kabir daga Ummu Salama ta ce ban ji kukan aljannu ba tun ran da aka karɓi ran Hussein alaihi salam sai wannan daren. Wato ta ji kukan aljannu ran da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sai kuma ta ji wannan daren. Sai ce to ina jin lalle an kashe ɗana ne, tana nufin Hussein. Sai ko ga labarin da ‘yarta, sai ta ce mai yarinyanta ki je ki bincika. Ta ce da na fita ko sai na ki je ki ji labari ke da na fita ko sai na ji na hudin aljannu. Har na ji a wannan a kawo wa'insu baitocin waƙe da ta ji su aljannun na yi. Akwai wani kissa na wata ‘ya ta wannan John ɗin nan wanda ta ce ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sauka gidansu wata rana, alhali suna fama da talauci, zai wuce ya sauka wurin, kuma suna fama da talauci, ba su da abinci, ba su da komi sai wata akuya wanda ita ce take ɗan nono kaɗan sukan samu daga gare ta. Aka ce manzo Allah ainihin Ya dafa akuyan, ainihin aka yi ta tatsan nononta daga hantsanta duk har ya wadace shi da shi da duk wanda suke tare da shi. Sai manzo Allah kuma ya kwanta a wata rumfa ya bacci. Da ya tashi da rana aka kawo masa ruwa ya kuskura bakinsa. Akwai wata ausaja, ausaja wani icen kaya ne wanda yake fitowa a hamada, yana ƴaƴa ƴan ƙanana, akan ci ƴaƴa sukan bushe akan ci. To sai da manzo Allah ya kuskura bakinsa sai ya fesa ma ita wannan ausaja din. Sai ce sai ausaja din kawai sai muka ga ta girmama kuma tana fitar da ƴaƴa masu daɗi. Sai zama ba wani mai jin yunwa in ya ci wannan ƴaƴan ausaja face ya ƙoshi. Ban san ko muna da ausaja a nan ba, gara mu ce mashi ausaja din. Ya yiwu akwai shi a cikin itatuwan hamada. Ta ce duk wanda ke jin yunwa in ya ci zai ƙoshi, sannan kuma duk mai ciwo in yi shi zai warke. To sai zama ana ta samun tabarraki da ausaja din, ana ta zuwa mutum in ya ce sai zama su lafiya lau suka yi arziki. Ausaja din ta yi girma fiye da yadda aka samu saba. Ausaja na yi kuma tana yaya, kuma tana da ganyayyaki, tana da inuwa. To suna nan rannan kawai sai suka ga duk ganyayyakinta ya faffaɗo, ‘ya'yan sun faffaɗo, ta rage kuma abin nan. Sai suka ce me faru ne? Sai kawai ga labari manzo Allah ya rasu. To ana nan ana nan ausaja na nan dai ‘ya'yan da suke barawa ba yawa da ɗan ganyenta kaɗan. Sai rannan sai suka ga kuma ainihin ta yankwane, ta zuzzubar da ‘ya'yanta, ta dawo kamar ausaja ɗin, kuma ta koma irin yadda zai kamar ijiyan kaya irin na da. Sai suka ji labarin Amirul Mu'minin an kashe shi. To rannan da suka farka rana sai suka ga ta ƙone ƙurmus. To sai ga labarin kashe Imam Hussein a ranar. To irin wa'annan suna da yawa, lokaci ya ƙure. Insha Allah za mu ɗora, za mu shiga wani babin daban yadda zuwan sa baya gaban dawagitai da abin da suka yi. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.